Ƙasar Jamhuriyar Nijar ta tsaurara matakan tsaro a bakin iyakarta da ƙasar Benin. Gwamnatin ta ƙasar Jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin jagorancin General Darme Abdulrahman Tchiani, mai girma shugaban ƙasa, sun ba da umarni na tsaurara matakan tsaro kuma a sanya ido wajen kula da taka tsantsan akan iyakar ƙasar da Jamhuriyar Nijar. Wani yana zuwa daidai da lokacin da ƙasar tarayyar Najeriya ta bayyana aniyarta na shiga ƙasar Benin da sojojinta bayan da 'yan majalisa suka amince ma Tinubu Bola wajen ya shiga ƙasar ta Benin da sojoji da zimmar kwantar da tarzoma da take faruwa a ƙasar tsawon kwana 2. A ɓangare ɗaya kuma kowa ya ga abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu, wato ba a ga maciji, musamman ma a 'yan kwanakin nan. Biyo bayan mummunan aikin da ƙasar ta tarayyar Najeriya ta yi a ƙasar Benin na ba da haɗin kai ko kuma amfani da jiragenta wajen yin lugudan wuta wajen wararen hula wanda ba su san hawa ba su san sauka ba a daren, wato a ranar jiya, wayewar garin jiya. Wannan yana daga cikin manya-manyan dalilan da ya sanya ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta tsaurara matakan tsaronta a iyakar ƙasar Benin. A wani zargi da ake na yanda ake shige da fice ko kuma abubuwan da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa a ƙasar ta Benin, akwai wasu zargi da kuma wasu bayanai wanda ake samu kan cewa ana tsoro za a iya amfani da wannan damar wajen kutsawa ƙasar Jamhuriyar Nijar domin a yi wata ɓarna. Amma kasantuwar gwamnatin ta ƙasar Jamhuriyar Nijar tana da matuƙar ankarewa da dogon nazari da hangen nesa, sun ɗauki mataki ko kuma a ce an yi rigakafi, kamar yadda masu iya magana suke cewa rigakafi ta magani. Wannan dai sanarwa ce ko kuma abu ne wanda yake da muhimmanci ga al'ummar ƙasa, musamman ma wanda suke zaune a wannan yankunan, akan su masu ƙara ba da nasu gudunmawa. Duk da kasantuwar cewa ƙasashen sun fitar da sanarwa mai nuni da cewa babu wani jirgi wanda zai iya keto sararin samaniyar ba tare da an bashi dama ba, wato ba a tsoron shigowa da jirage. Sai dai kawai a yi amfani da wasu hanyoyi domin a kutso ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ko kuma a zo a naɗi wasu bayanan sirri. Amma mun tabbatar da cewa ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa. Idan muka diba abin da ya faru a ƙasar Burkina Faso a ranar jiya Litinin, abu ne na tar da Allah wadai, kuma komai zai iya faruwa, musamman ma yanda su sojojin suka kutso ƙasar ta Burkina Faso. Wato ana zargin sun zo ne su naɗi wasu bayanan sirri na ƙasashen na AES, musamman ma yanzu lokacin da ake taci ba taci ba a kan uwar gijiyarsu ko kuma sabuwar aminiyarsu France, wanda suke amfani da tarayyar Najeriya wajen cimma manufarsu ko kuma muradansu. A inda muka sami labari da ita ƙasar ta France tana ci gaba da amfani da ƙasar ta tarayyar Najeriya wajen cimma bukatunta akan abubuwan da take so ko kuma abubuwan da take tsoro su faru da ita. Wato abin da ƙasar take tsoro ya faru da ita shine ya kasance ta rasa duk wata madafa ko madogara a yankin ƙasashen Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma ko kuma mu ce yankin Sahel, wanda yanzu jijiya ɗaya ta rage mata a cikin ƙasashen da take da wato ƙarfin faɗa a ji, ita ce ƙasar Benin. Ita ma kuma har wannan lokaci ba a tabbatar ba ta rasa ko kuma da sauran lokaci. Abubuwan da ya kamata kuma mu ƙara fahimta a wannan al'amari ko dambarwa na ƙasar Benin da ƙasashen Afirka ko kuma ECOWAS. Tun ranar Lahadin da ta gabata, sojoji da suka bayyana sanarwa, wato gwamnatin Patrice Talon da kuma tarayyar Najeriya, sun bayyana cewa wannan juyin mulki ko kuma wani abu makamancin wannan tuntuni an daƙile shi, sai dai kuma ana ga wato warware tubka da warwara. Me ya sanya bayan an daƙile shi abin da aka bayyana cewa an yi, to kuma ƙasa da kwana 2 ko kuma sama kusan kwana 2 da fitar da sanarwar, a halin yanzu sun kasa zama ɗan, wanda a ranar yau ma aka bayyana cewa 'yan majalisar tarayyar Najeriya suka ba shugaban ƙasar na tarayyar Najeriya Bola Tinubu Ahmed dama ko kuma ƙuri'a akan cewa ya shiga ƙasar ta Benin da sojoji domin kwantar da tarzoma. Abin da aka ce an yi tun kwana 2 da suka gabata, me yasa ake magana shi yanzu idan dai har da gaske ne? Saboda haka duk wannan surutai ne, abubuwa ne wanda ba mutum ba zai taɓa gane gabansu ko kuma ya tabbatar da su ko kuma ya ƙaryata ba. Dole ne mu bari lokaci alƙali, babu abin da zai hana gaskiya ta bayyana. A situation ɗin Nijar kuma da Benin, kowa ya sani da tsawon lokaci ko kuma kusan shekaru 2 da wasu watanni, iyakokin ƙasashen guda biyu suka kasance a rihe, duk da ana cewa za a buɗe a rihe, za a buɗe ba za a buɗe ba. To a wannan yanayi dai an bayyana cewa an tsaurara matakan tsaro, inda aka ƙara sanya matakan tsaro da kuma kula da taka tsantsan a yankin gabaki ɗaya, a matsayin cewa wato a matsayin martani ko kuma a matsayin kariya akan abin da zai iya faruwa a wannan yanki. Domin ba shakka a dukkanin iyakokin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wannan ce iyaka wadda take da cewa da take bakin danja a wannan lokaci. Mun sani babu wani abu wanda zai same mu a ƙasar mu da yardar Allah, domin mun dogara da Allah, kuma duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar mishi. Kuma muna ƙara amfani da wannan damar wajen tunatar da 'yan uwanmu al'ummar Nijar akan mu ci gaba da sanya ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a cikin addu'a. Wannan lokaci ne wato mai matuƙar sarƙaƙiya, ko kuma lokaci ne wanda za mu iya cewa ana gobara a makota kuma baka da damar da zaka je ka kashe ta. Kenan ka ga yana da kyau ka sanya kula ko kuma ka ɗauki duk matakan da ya kamata ka ɗauka wajen kare naka gidan, ganin cewa wannan gobara a makota ba ta tsallako cikin ƙasar ka ba. Wannan shine abin da muke nufi kenan. Yana da kyau mu sanya ƙasar mu cikin addu'a da fatan Allah ya kare ƙasar mu, musamman ma a kan ƙasa, musamman ma ƙasashen mu na AES baki ɗaya. Duk wannan barazana da abin da ake yi, wato duk ya tsaya iya can, kuma suƙin ma ya tsaya ya su ya su, wato tsakanin su sojojin na ECOWAS ko kuma da sojojin na tarayyar Najeriya, su sojojin na ƙasar ta Benin su ma muna musu fata Allah ya kare su. A ɓangare ɗaya kuma, yanzu wasu labarai suke ƙara fitowa a kan abin da ƙasar ta Faransa ta yi a ƙasar ta Benin. An bayyana cewa fararen hula wanda ba su ji ba su gani ba a ƙasar ta Benin su ne suka yi ta ruwan wuta, wato da haɗin kan sojoji na tarayyar Najeriya, wanda a halin yanzu ita kanta ƙasar Faransa, ko kuma mu ce gidan talabijin na ƙasar Faransa, wato France 24, ya bayyana a wata sanarwa da ya fitar kan cewa ƙasar Faransa ta ba da gudunmawa wajen yin wannan aiki, ko kuma ita ta jagoranci wato daƙile juyin mulkin. Idan aka ce daƙile juyin mulki, ana nufin yadda aka yi ta ruwan wuta, ko kuma mu ce aka yi ta babbake bayan Allah wanda ba su da laifin hwari balle na baki, wato shine abin da suke nihi a fakaice. Saboda haka muna ƙara tir da Allah wade, muna ƙara roƙon Allah ya ƙasƙanta duk wasu azzalumai a duk inda suke, musamman ma ƙasar France. Allah ya taimaki bayan Allah wanda ake yi ma mulkin daniya, Allah ya sanya su ɗago da ƙarfi da ƙarfin Allah. Muna fata su sojojin da suka yi ikirarin juyin mulkin ya ƙara tabbata a cikin ƙasar. Wannan shine fatanmu.